Tare da sallama ga labarin, mai karantawa Bashar Baban Gumel. Babban banki na ƙasa CBN ya ce zai sake fasalin manyan takardun kuɗin ƙasar nan zuwa ranar 15 ga watan Disamba na bana. Gwamnan babban bankin Mr. Godwin Emefiele ne ya sanar da haka ga manema labaru a birnin tarayya Abuja. Kudaden da za a sake wa fasalin sun haɗar da ₦200, ₦500 da ₦1,000. Mr. Godwin Emefiele ya ce bankin ya nemi izinin yin hakan daga wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya amince da a yi hakan. Gwamnan babban bankin ya ce sun riga sun ɗauki matakan rarraba kuɗaɗen zuwa bankuna domin mutane su sami ikon sauya kuɗaɗen nasu ya zuwa sabbi. Mr. Emefiele ya ce ya baiwa bankuna damar su buɗe cibiyoyin sarrafa kuɗaɗensu daga ranar Litinin zuwa Asabar domin karɓar duk kuɗaɗen da kwastomominsu za su mayar, sannan a basu sabbi. Haka zalika ya ce za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗen har zuwa ƙarshen watan Janairu na shekara ta 2023. Bisa ƙa'ida dai ya kamata a riƙa sauya takardun kuɗaɗe duk shekaru 8, amma a yanzu haka an sami shekaru 20 kenan ba tare da an sauya takardun kuɗin da ake amfani da su a ƙasar nan ba. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce hukumar za ta wallafa sunayen mutane miliyan 93 da aka tabbatar da sun yi ingantacciyar rajistar zaɓen kuma suke da damar kaɗa ƙuri'a a zaɓukan shekara ta 2023. Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana haka a yayin wata ganawa da wakilan kafafen yaɗa labaru dangane da shirin hukumar na gudanar da ingantattun zaɓuka a shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu. Shugaban hukumar zaɓen ya ce sun tabbatar da sunayen mutane miliyan 93 waɗanda za su gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa a zaɓukan masu zuwa, bayan gudanar da wani aikin tsaftace sunayen mutane da suka yi rijistar, inda aka cire fiye da sunayen mutane miliyan 2 waɗanda suka haɗar da waɗanda suka yi rijistar fiye da sau ɗaya da waɗanda ba su cancanci kaɗa ƙuri'a ba bisa ƙa'ida. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce za su kafe sunayen masu kaɗa ƙuri'ar a gurare 10 da ke sassa daban-daban na ƙasar nan yadda al'umma za su ganewa idan su. Shugaban hukumar ya kuma yi kira ga 'yan jaridu da su yi aiki tare da hukumar zaɓen domin gudanar da ingantaccen zaɓe a ƙasar nan. A yayin da yake mayar da jawabi, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu Chris Uzobugo, wanda Mr. Toby Bamidele ya wakilce shi, ya bayyana godiya da jinjina ga hukumar zaɓen wajen baiwa al'ummar ƙasar nan kyakkyawar damar gudanar da zaɓukan da ƙuri'unsu za su yi tasiri, sakamakon gabatar da tsarin fasahar sadarwa ta zamani da za a yi amfani da shi a zaɓukan na shekara ta 2023. Shugaban ƙungiyar 'yan jaridun ya ce hukumar ta INEC ta yi nata ƙoƙarin wajen kawo tsarin na fasahar sadarwa ta zamani a zaɓukan, inda a yanzu kuma ya rage wa al'ummar ƙasa wajen gudanar da zaɓukan mutanen da za su jagorance su kamar yadda ya kamata. Gwamnatin tarayya ta nuna ɓacin ranta dangane da jerin gargaɗin da ofishin jakadancin Amurka a ƙasar nan ya fitar dangane da barazanar kaiwa waɗansu har-hare a wasu sassan ƙasar nan da suka haɗar da birnin tarayya Abuja. Ministan yaɗa labaru Alhaji Lai Muhammad, wanda ya mayar da wannan martani a madadin gwamnatin tarayya a birnin tarayya Abuja, ya ce mazauna birnin da ma sauran yankunan ƙasar nan ba sa cikin wani haɗari dangane da wannan batu. Alhaji Lai Muhammad, wanda ya bayar da tabbacin gwamnatin tarayyar ga al'ummar ƙasar nan da ma na sauran ƙasashen waje mazauna ƙasar nan, ya ce matsayar gwamnati shine jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu akan matsalolin tsaro, inda ya nuni da cewa babu buƙatar al'umma su tayar da hankulansu dangane da wannan batu. Ministan yaɗa labaran ya ce idan ana maganar waɗansu matsaloli da suka shafi tsaro, ba wai ƙasar nan ce kaɗai take fama da su ba, inda ya ce kowace ƙasa tana da nata irin matsalolin tsaron, inda ya bayar da misali akan wasu har-hare da waɗansu ɗaiɗaikun 'yan bindiga suke kaiwa a wasu makarantu da sauran gurare a ƙasar Amurka. Bayanan ministan yaɗa labarin yana zuwa ne bayan umarnin da ofishin jakadancin Amurka a ƙasar nan ya bayar wajen kwashe wasu daga cikin ma'aikatansa daga ƙasar nan. A farkon wannan mako ne ƙasashen Amurka da Burtaniya suka fitar da wasu sanarwa akan an karar da 'yan asalin ƙasashensu dangane da yiwuwar kaiwa wasu hare-hare a wasu sassan ƙasar nan da suka haɗar da birnin tarayya Abuja. Alhaji Lai Muhammad ya ƙara da bayyana cewa gargaɗin da ƙasar Amurka ta fitar akan barazanar tsaron a ranar Lahadi da ta gabata ya haifar da rufe waɗansu makarantu da kantina, a yayin da wasu mutane da dama suka soke tafiye-tafiyen da suka shirya yi.
Tun bayan gargaɗin da ƙasashen na Amurka da Burtaniya suka fitar a game da barazanar kaiwa har-haren ta'addancin, an ga karuwar wuraren binciken ababen hawa akan hanyoyin birnin tarayya Abuja, waɗanda suka haɗar da manyan hanyoyi da mahaɗa, haka zalika hanyoyin shiga unguwannin birnin, inda sojoji suke tsayar tare da binciken ababen hawa kafin bari su wuce. Sai dai kuma an fuskanci cunkoson ababen hawa a wasu hanyoyin. Dakarun sojan ƙasar nan dai suna faman yaƙi da mayaƙan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, a yayin da suke ƙoƙarin shawo kan matsalar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a arewa maso kudancin ƙasar nan. A waje ɗaya kuma, a ƙoƙarinta na ƙarfafa al'amuran tsaro a ciki da wajen birnin tarayya Abuja, hukumar raya birnin ta samar da waɗansu motoci guda 60 ga hukumomin tsaro daban-daban da ke birnin. Wasu daga cikin hukumomin sun haɗar da jami'an 'yan sanda, sojoji, rundunar tsaron farin kaya ta Civil Defense da dai sauransu. Haka zalika an baiwa wasu ƙungiyoyin addinai da suka haɗar da Majalisar Koli ta Addinin Islama NSCIA da Ƙungiyar Kiristoci ta Nigeria KEN. Motocin da aka rarrabawa hukumomin tsaron da ƙungiyoyin za su kasance ɗauke da waɗansu na'urori da sauran kayayyakin kula da tsaro waɗanda za a riƙa sarrafa su daga cibiyar kula da tsaro guda ɗaya. A yayin da yake bayani a lokacin mika motocin, ministan birnin tarayya Abuja, Malam Muhammad Musa Bello, ya ce hukumar tarayya birnin tarayya Abuja ta bayar da wannan gudunmawa domin baiwa hukumomin tsaro damar gudanar da ayyukansu na tsaron lafiya da dukiyoyin al'ummar birnin kamar yadda ya kamata. A ɓangare guda kuma, a ranar Alhamis 27 ga watan Oktoba na shekara ta 2022, fitaccen rukunin shagunan sayar da kayayyakin nan na Jabilek da ke birnin tarayya Abuja ya dakatar da harkokinsa a birnin ya zuwa wani lokaci. Rukunin shagunan ya bayyana dakatar da harkokin nasa a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce ya ɗauki matakin ne domin kare al'umma da ma'aikatansa, inda ya baiwa abokan hulɗarsa haƙuri akan duk wani abin da ba su ji daɗinsa ba sakamakon ɗaukar matakin. Hakan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake cikin fargabar matsalar tsaro dangane da yiwuwar kaiwa waɗansu har-haren ta'addanci cikin birnin, kamar yadda ƙasar Amurka ta fitar da gargaɗi, lamarin da ya ɗaga hankulan al'umma. Wannan fargaba dai ta ƙaru a yayin da waɗansu ofishoshin hulɗar jakadancin wasu ƙasashe da ke birnin suka bayar da gargaɗi ga jama'arsu da su yi taka tsantsan domin gudun abin da ka iya faruwa. Babban hafsan sojin sama na ƙasar na Air Marshal Oladayo Amao ya ce rundunarsu ta kafa wani kwamiti wanda zai tattaro bayanai akan dukkan al'amuran da suka shafi kaiwa hari bisa kuskure akan fararen hula da sojojin sama suka yi. A cewar babban hafsan sojin saman, kwamitin wanda ya ƙunshi manyan jami'an rundunar zai bitar waɗansu abubuwa da suka wakana wanda ta kai ga faruwar hakan domin ɗaukar matakan magance su a nan gaba. Wata sanarwa wadda rundunar ta fitar a ranar Alhamis 27 ga watan Oktoba na shekara ta 2022 ta ce Air Marshal Amao ya sanar da hakan a yayin da yake buɗe taron ƙarawa juna sani akan aikace-aikacen rundunar sojin saman na shekara ta 2022 da ake gudanarwa a Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom. Air Marshal Amao ya ce manufar hakan shine a samu shawarwari akan muhimman matakan da ya kamata a ɗauka domin rage yawan kashewa tare da raunata fararen hula a yayin waɗansu aikace-aikacen da rundunar sojin saman take yi a waɗansu sassan ƙasar nan. Air Marshal Amao ya ƙara da cewa binciken yana kuma da manufar ƙara tabbatar da cewa ana bin kadin yadda sojojin rundunar suke aiwatar da umarnin da aka basu, tare da baiwa rundunar damar koyon waɗansu muhimman darussa dangane da yadda za ta kaucewa faruwar hakan a nan gaba, tare da rage ta'adi da irin wannan kuskuren yake haifarwa, haka zalika ɗaukar ƙarin matakai domin rage illata fararen hula da ke zaune a yankuna da suke fama da tashe-tashen hankula. Ɗan ƙasar China nan da ake zargi da kisan tsohuwar budurwarsa mai suna Umma Kulsum Sani Buhari, wadda aka fi sani da Ummita, a jihar Kano, ya musanta tuhumar da ake masa a gaban kotu. Mr. Jiang Gongrong ya ce tuhumar da ake yi masa ba gaskiya ba ce a yanda aka karanto masa ita a gaban babbar kotun a birnin Kanon Dabo. Mr. Guo Chunguru ne mutumin da ofishin jakadancin ƙasar China a ƙasar nan ya tura domin yi wa wanda ake zargin tafinta daga harshen Turanci ya zuwa harshen ƙasar Sin. Babban lauya mai gabatar da ƙara kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Musa Abdullahi Lawal, ya buƙaci kotun da ta fara sauraron tuhumar da ake yi wa wanda ake zargin. Alƙalin babbar kotun, mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji, ya ɗage shari'ar zuwa ranar 16 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022 domin gabatar da shaidun da masu ƙara za su kawo.
Ana dai zargin Mr. Gyang da kutsa kai cikin ɗakin Ummita da ke cikin gidansu a unguwar Jambulo a birnin Kanon Dabo a cikin watan Satumba na bana tare da caccaka mata wuƙa, abinda ake zargin ya yi sanadiyar mutuwarta. Ƙarshen labarin kenan.